Ina ba da wannan kisan ne domin mu fahimci yadda Allah yake sanya matsalarka ta zama maganin damuwarka. Wani malami yake ba da labari cewa akwai wani mutumin da ya sani fiye da shekara 20 baya gani. Kuma ba wai labari aka bashi ba, hasali ya sha su karanta Ƙur'ani tare, yana sauraron masa tilawa domin ya gyara masa kurakuransa da kallo. Bayan ya bar wannan garin, sai wata rana ya zo ziyara, kawai sai ya ga wannan mutumin yana gani. Ba a saba wannan ba, sai dai abin da aka saba mutum da yake gani kaga ya makance, amma wanda yake makaho kaga kuma ya zo yana gani, wannan bai cika faruwa ba. Tunda ba wai ciwon ido ba ne, a'a, makanta ce. Ya tambaye shi, bawan Allah, me ya faru? Ya ce zauna. Ya ce wallahi wata rana da sallar la'asar na fito zan tafi sallah. To gidana tsakaninsa da masallaci akwai wani filin da yara suke ƙwallo suke wasa. Su kuma a daidai wannan lokacin suna ƙwallo. To shigowa na da na ratso ta cikinsu, kawai sai wani yaro ya bugo ƙwallo, wallahi sai akan goshina. Yanayin yadda ta same ni sai da ta jimin ciwo a goshi, sai da jini ya ɗan fito. Ban iya ƙarasawa masallaci ba, sai ɗaya daga cikin yaran ya kama hannuna ya komar da ni gida. Jini na zuba, ana mun treatment, ana gogewa, ni dai ban san me ya faru ba, kawai sai ido na ya dawo. To yanzu ba matsala ba ce ƙwallo da ta bugi fuskarsa? Matsala ce ko? To amma matsala 'yar albarka kenan.